Bakwai, barka da sallah.
A birnin Kano dai akwai haye da ake duk shekara. Wannan gari shine garin Fanisau, inda ake hawan Fanisau. Gari ne wanda sama da shekara 600 ya kafu. Babu shakka garin Fanisau gari ne mai tsawon tarihi. Wannan ne yasa Hausa Bakwai ta samu ziyarar wannan gari dangane da ganin abin da ake na gudun wato shirye-shiryen sallah da wato bukunkunan sallah a wannan gari. Mun samu tattaunawa da mutane daban-daban dangane da bukunkunan sallah a wannan lokaci.
Daga Hausa Bakwai TV, inda ake gudanar da hawan Fanisau, daga cikin hawan da ake a jihar Kano na hayayen sallah da mai martaba Sarkin Kano a Dr. Aminu Ado Bayero yake yi. Wannan gida shine da ake kawo ziyara duk shekara na wato bikin sallah da ake a ziyarar da ake kaiwa daban-daban a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A yanzu haka dai kana kallon dubban mutane inda suka kawo ziyara tare da mai martaba sarki na gaisuwar sallah da sauransu a wannan gari na Fanisau. A ci gaba da kallon tasha Hausa Bakwai a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya.
Yusuf Bacirawa Gabas.
To, ka zo wannan gari?
Eh, na zo Fanisau ne kallon sarki.
Dama duk ana yi duk shekara kenan.
Shekara ana yi, muna zuwa.
To, ya ka kalli wannan hawa?
Wannan hawa, alhamdulillah, hawa yayi kyau. Muna jin daɗin wannan hawa da ake yi saboda ana ƙayatar da mutane, yara da manya suna jin daɗin wannan hawa. Alhamdulillah, muna sarki murna, Allah ya sa ya zo da zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Kowa da kowa kuma muna musu fatan alheri.
To, godiya muke.
To alhamdulillah, hawa dai gashi yadda ya kamata ana yin sa, amma fa gaskiya ba kamar yadda muka saba gani ba a al'adance. A wannan ana yin sa cikin ƙoshin lafiya, kowa cikin walwala da jin daɗi, babu wani abu na tashin hankali. Kawo haka dai abin da muke kalla.
Yau muna hawan Fanisau.
Wannan hawa ba hayaniya yau.
A wannan hawa ba hayaniya, yayi kyau, yayi abin da ake so. Abin na wakilci Sarkin Bakan Nasarawa, ɗa ne ga Sarkin Bakan Nasarawa. Yawwa, yau to mun gode.
Wallahi hawa an yi shi lafiya, an gama lafiya, gashi nan ma an muna hawa, wasanni ana yi.
Ya sunan wannan hawan da ake nan?
Hawan Fanisau.
Shi ake wa yake zuwa?
Sarki ne yake zuwa. Eh.
Kuna murna da zuwan sarki?
Gaskiya muna murna da zuwan shi sosai sosai.
Ba rigima yau, ba komai.
Ba rigima, ba wani tashin hankali.
An yi hawan Fanisau lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Babu komai, ko rako sarki kun gane?
A jigon rahotannin namu, su ma 'yan fina-finan Hausa Sifis Adam Zango sun je birnin Kano don bikin murnar sallah ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawar da muka yi da shi.
Ai mu ya zama kaman gado. Kowane sallah mun san da cewa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Kano suna ƙaunar mu kuma suna so su gar mu a duk lokacin da aka ce sallah ne ko kuma wani abu na farin ciki. Insha Allah na san cewa mutanen Kano za su so su ganna. Haka zalika ni ma ya zama jiki kawai, kamar in ban yi wasa kowane sallah a Kano ba, sai je wasannin shekaran ma gabaki ɗaya kamar.
Ya tauraruwar Adam Zango har yanzu ta ki ta ƙasa?
A wannan daga Allah ne, ba da gani ba ne, saboda ba ni nake yi ba, dama shi yake yi. Mu dai namu mu yi ƙoƙari mu ga abin da za mu faranta wa mutane rai. Don yawan ibadan ka, yawan faranta wa mutane, duk yadda za ka yi ba shi zai sa ka tsaya a sama ba, hasken ka ta haskawa, ba shi ba ne. Allah yake yi, kai dai kai naka, ka bar masa nasa.
To, daga ƙarshe menene a saƙonka ga talabijin na Hausa Bakwai ga sun zo ɗaukar abubuwan bikin sallah?
To, sako shine duk abin da za a yi a riƙa yin adalci, musamman wajen faɗan labarai da ya shafi madaukaka, malamai, 'yan siyasa da shauransu, saboda wannan shine yake sa gidan TV ya samu ɗaukakuwa a duniya idan suna ba da labarin gaskiya, babu kage, babu kuma kirkira. Wannan shine shawarar da zan ba su.
To, godiya muke.
Na gode, Allah ya
To, tattauna mu kenan da Prince Adam Zango da muka yi a wannan guri na Pele Event Center na murnar sallah da aka yi a wannan lokaci. A madadin ne Haruna Akara, a ci gaba da kallon tasha Hausa Bakwai.
Neman aure.
Katifa na amo nake ji na tashi, ashe kara ne na wayana. Sai na firgita na tashi, na farka bacci na zauna. Sai na ce waye wannan yake ta faman damuna? Sai na ɗauka na duba, ba nan ba kuma ba su.
Daɗi, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana.
Ya tibin Hausa Bakwai gashi?
A Hausa Bakwai ni babu abin da ce sai ce Allah ya saka musu da alkhairi, saboda kullum na buɗe wayana da TV na ita nake fara kallo, ita nake tutiya kuma, saboda ko dan sunan da aka ce Hausa, ina alfahari da wannan yaren na. Da haka duk duniya ba abin da mu ce sai mu ce Allah to ga.
Ƙarshen rahoton kenan. Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.